Dama ta ya za a yi ka shiga aikin mutuwa kuma baka zata mutuwa? Da wanda ya shiga soja da wanda ya shiga wa'azi duka sun shiga aikin mutuwa. A ƙarƙashin ayar da Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayatin lahi wa yaqtuluna nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi azabin alim. Ƙarƙashin wannan aya, in ka duba tafsiri na Al-Misbahul Munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na Safiyur Rahman al-Mubarakfuri rahmatullahi alai, ƙarƙashin wannan ayar yake magana cewa qatalat banu Isra'ila, banu Isra'ila sun kashe mutum 12 cikin annabawa fi awwalin nahari, a farkon safiya. Faƙama 40 rajulan, sai aka samu mutum 40 suka tashi suka shiga aikin wa'azi nan take. An daina wa'azin? A'a. Suka faƙutilu jami'an, aka kashe mutum 40 ɗin gaba ɗaya. Faƙama snani wa saba'una, aka samu mutum 72 suka shiga harkar wa'azi nan take, su ma aka kashe su, aka samu suka sake shiga aikin wa'azin kuma. Eh, haka nan ka karanta Suratu Yasin, ya laita qaumi ya alamuna bima ghafara li rabbi, wanda aka ce wa ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, har ya ce wa maliya la. To duk wannan in ka kalla zaka ga cewa gwagwarmaya ce ake yi, kuma ba a jin tsoro. Wanda aka kashe ƙarshe koma yake cewa ya laita ƙaumi ya lamuna, kai co ina ma da mutane na sun sani irin gafarar da na samu. Yanzu kisan Sheikh Jafar shekara goma sha nawa kenan? Kusan 19 ko 20. Ana ganewa? Lokacin da aka kashe Sheikh Jafar, wallahi malam, ina cikin wanda na yi zaton mahazala ce kawai, wasa ne ake. Haka ne zato. Akwai wani bawan Allah, malami ne mai da'awa, muna yin wasa da dariya tsakaninmu. Ina fitowa na ganshi ina mashi wasa, sai na ganshi a wani irin yanayi, sai ce amma baka san me ke faruwa ba? Na ce kamar na me kenan? Sai ce ai an kashe Sheikh Ja'far. Sai na ce a ba ma irin wannan wasan kai kuwa. Ka abin mamaki ne a kashe malami irin dai yadda muka san kasanmu. Maganan nan tana zuwa kamar wasa, sai da ya kai waɗannan kwanakin ko abinci na sa a baki wallahi ɗaci nake ji. Wata rana bayan sallar isha'i, daidai lokacin bai kai minti 30 ba da harbin Malam Albani, ɗaya daga cikin na kusa da shi kud da kud ya kira ni, ya ce ka ji abin da ke faruwa? Na ce a'a. Ya ce to an sake kashe mana malamin sunna. A yanzu mutum nawa aka tasa gaba ana son a gabayansu? Duka fa bai wuce faɗin gaskiya ba. Sheikh Jafar ya ce gobe zai yi wani bayani. Ya yi bayanin? Sheikh Albani ya riga ya tsone musu ido, wani irin ƙwararren malami ne wayayye, ba malami ba ne irin na da, malami ne na yanzu. Yau ake kisa ne? Ku ci gaba da yin addini, ku faɗa mutane gaskiya, ko da shi ne ƙarshen abin da za ku faɗa, wannan saƙon Allah zai kai shi inda yake so ya kai shi. Jama'a muna gane wannan? So don haka mu ɗauki abin da yake shine addini mu yi aiki da shi. To wannan dai mun ji shine tsoro na ɗabi'a, wanda zai yi fushi nan da nan da sauransu ko? Sai kuma wanda yake jin tsoro ɗan ƙaramin abu, wa kallazi yajbunu min adana sautin, wanda yake tsorata daga ɗan jin sauti, ya tsurku sam'ahu, wanda ya bugi jinsa. Aw yarta'u min khabarin yasma'uhu, ko kaga mutum ya firgice saboda da wani labarin da ya ji. Idan aka san halin mutum, ko mutuwa za a gaya mai, akwai hikimar da ake yi. Ana ganewa? An ce ka gaya wa na mutuwa, karka ce na ubanka ya mutu. A'a, wannan ba hankali ciki. Akwai hankali a nan? Sai a nemi mutum mai hankali a ce kirawo wani ka faɗa mai mutuwar ɗan uwansa ko mutuwar mahaifinsa ko wani. Idan an gaisa da shi, kada ya ji wani abu a jikinka, musamman kana cikin wayanda kuke tare da mamacin. Ya jiki? Ka ce jiki da sauƙi, alhamdulillahi, ana samun ci gaba. Eh, Ana ganewa ai. Sai ka shigo da kalma ɗaya ko biyu ka ce illa dai ita rayuwa kamar yadda muka santa, dukkan mu dai muna nan dai muna jira ne, ko ba haka ba? Wannan rayuwa kowa ya sani dukkan mu za mu koma ga Allah watan wata rana. Yanzu ina wane, ina wane, sai kawai ji ka fara mai labarin mutuwa, baka face wannan ya mutu ba. So idan yana da abin da zai fara mai dan sakkowa, to daga lokacin da aka zo kila kun yi magana minti ɗaya biyu, ka sake kiran shi, ya abubuwa kaza, haka dai har a kai lokacin da zaka iya gaya wa mutum. Idan mutum ne mai abin nan, idan mutum ne mai ɗauka, mai haƙuri, kawai sai a gaya mai kai tsaye. Amma yana da kyau a san ɗabi'an mutum kafin a isan mai da saƙon mai mutuwa. Kuma a musulunci ana fara mutum ne da ta'aziyya. Wannan malamai suka ce yana zama ma mutum sauƙi a rai, ce to wane, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, wal tasbir wal tahtasib. Mun lura ko? Kaga duk wanda ya ji wannan ya san cewa ya rasa wani ɓangare nashi. Jama'a, mun fahimci wannan? To mutane kamar mutumin da yake jin tsoro, ɗan abu kaɗan ya ruɗa shi, da abu ya ɗan bugi jinsa sai ya firgice. Wa kallazi yadhaku dhahakan mufridan, kamar wanda yake dariya mai zurfi, kyal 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 kyal, ha ha ha, ya tai min adna shay'in yujibu, da ya ga ɗan abin da ya burge shi sai ya kyalkyata dariya. Shi ma wannan ɗabi'a ce, ko ba haka ba? Shi kawai ɗan dariya ne. Eh, to kaji, to ya kuma kuka iya? Har cikin mata ana samu ko? Yawwa, wancan hadisi, iyyakum wa kasaratu dhahik fa inna kasaratu dhahik tumitul qalb ko yumitul qalb. Eh, wai ɗaya daga cikin magabata har ya koma ga Allah bai taɓa yin dariya ba, har ya koma ga Allah sai so ɗaya. Sa'idu bin Jubair, ka duba littafin da ake ce ma Alimun wa Tagiya, sunan littafi ne Alimun wa Tagiya. Ina ganin wannan ya rubuta abin nan Sheikh Doktor Subhanallah, wannan dan Misra da ya rasu, Qaradawi, Yusuf al-Qaradawi. Littafi ne Alimun wa Tagiya. Wancan da kissa ta Hajjaju ibn Yusuf al-Thaqafi tsakaninsa da Sa'id ibn Jubair, lokacin da ya ce a je a kashe shi, Sa'id ibn Jubair sai ya yi dariya. Bai taɓa dariya ba a rayuwarsa. Sai aka ce ranka shi daɗe, ya fayi dariya. Sai ce maza maza a dawo da shi, tarihinsa ya nuna bai taɓa dariya ba, a ji dalili. Ce me yasa ka dariya? Ya ce wala ina mamakin barnar da kake wa Allah, da yadda kake wa Allah karan tsaye cikin tsare-tsarensa, kuma Allah yake ƙyale ka. Ya ce kuma ba dariya ne ba, yaƙe ne, dan dariya daban, yaƙe daban. Ka ji wani sabon karatu yawa. Ato dariya daban, yaƙe daban. Allah shiga ta wala. Eh, waɗancan yaƙe suke mana cikin al'amura, mu ke musu dariya. Wannan karatun da kuka bani karatu ne mai wahalan gaske, saboda karatu ne wanda sai mun ɓata wa kanmu rai. In ka ga mutum ya zo ya zauna ana wannan karatun, to sai dai imani ya zaunar da shi, amma ba daɗi ba. Ai ba tarihi ake ba, tarihi kowa yana son jin labari. Za mu zo mu cika wuri a ba mu labari, waye mutu, waye tuntube, waye kaza, ko ba haka ba? Amma ana gaya mana ba mu da kirki, wala dole. Eh, littafin bakin jini, karatun bakin jini, mai karatun bakin jini, saboda matsala ce da take shafa. Yanzu wannan abin da ake magana, in halinka ne kamar da kai ake, ko ba haka ba? Wani wuri ya shafe ka, wani wuri ba ruwanka. Yanzu wannan abin da ake faɗa, mutum ya yi dariya ɗan abu kaɗan ya kyalkyace da dariya, ai kai ka san me yi, ko kai ne ko wani kama ka san me yi, kuma abin kirki ne ba, amma ɗabi'a ce. Fushi abin kirki ne? Da wani ya zo ce ya Rasulallah ausini, ya manzan Allah kai mun wasiya. Kala ya ce me? La taghdab, kada ka yi fushi. Faraddada miraran, faraddada miraran, annabi ya maimaita so da yawa yana cewa la taghdab. Wannan hadisin yana taimaka min ni, shi yasa na daina duka islamiyya. Eh, akan daɗe, amma duk wanda na duka, zan daɗe ban yi duka ba, amma na duki yaro sai ya baka tausayi, saboda kafin in daki mutum sai yayi abu da yawa, musamman in zo in tadda babba na zalunta ƙarami, to in na damke shi bai ji da daɗi.
To kaga in kai mai fushi ne, ba a san kana duka. Kamar ire-ire na, yana da kyau ku yafe mana dukan yara, ko ba haka ba? Yawwa, masu fushi da yawa sai a ce to dukan yara ba ku ba ne, a nemo wanda in ya tsala so uku ya haƙura, ba mu da za mu kalkare ba sai mun kai ƙarshe mai ta bugu. Jama'a, an fahimci wannan ko? To kowane ɗan adam da irin ɗabi'arsa da kuma yanda Allah ya yi shi a kai. Wannan hali kenan na ɗabi'a. Mai saurin dariya, abu kaɗan ya ƙyaƙyace. Wa kallazi yaktabu wa yahzunu min aisari shay yanaluhu. Ko wanda zaka ga ya guntsire, yayi baƙin ciki, dan abu kaɗan da ya same shi ya guntsuma fuska, yana baƙin ciki, dan abu kaɗan yanaluhu wanda ya shafe shi. Wane ya aka yi? Ka gan shi kamar an aiko masa da mutuwa, kuma ɗan abu kaɗan ne. To kaji, in ka samu irin wannan mata, ai ka shiga uku. To malam, litaskunu ilaiha. To matar da ba a ganin haƙorinta, ina magana litaskunu? Eh, matar da ba ta dariya, abu kaɗan ta guntsuma fuska, akwai litaskunu a nan? Ai an shiga kwana malam, ko ba haka ba? Yawwa, da haka in za ka yi aure sai ka ɗan kalli wace ce take ɗan sakin bushashan, amma kuma ba da yawa ba. Ita kuma mata mai sakin fuska da yawa ga kowane mutum ba ta da daɗin aure, tana ma da haɗari. Duk mace da take da sakin fuska ko kowane namiji, baban ɗan ladi an tashi lafiya, ya kaji, ya zabbi, ya ka tashi, ya aikin je, yaushe ka dawo, wannan mata haɗari ce, sakarai ce ma kai. An lura ba amfanin da za ta yi maka. Ana son matar da ba ruwanta da maza, mata aure kenan, ta ƙi gaisawa da kowa, a ce ba ta da kirki. A to dama kai ake so taimaki kirki ko ni? Eh, a'a, ai li kulli shay'in mahalluhu, komai na da wurinsa. Yawwa, dan ta ma kirki ya aikin banza ne, ni ne za ta yi min kirki ta je aljanna, amma kai da aka tsinta bisa titi. An fahimci bambancin? Eh, abin ba daɗi, amma tun da gaskiya ce to a karɓa haka mana, ko ba haka ba? Yawwa, eh, mata ba sa jin daɗi. Wata wai ta turo, ina karatu akan abin nan ko fannu ta'amul ne baina zaujaini, to ɓangaren mata nake, kai suna shan duka. Wata sai ta kira, wai don Allah tambaya take da shi. Na ce to na ɗauka akan sallah ne. Ta ce wai da Allah mata me muka yi maka? Wai don Allah mata me muka yi maka? Na ce kamar me kenan? Kai dai ba ka da magana, mata mun yi kaza. Na ce a ki haƙuri, na zo kan maza sai kin tausaya musu. Ai littafin ya raba shi biyu ne, farko ya doki mata, can ƙarshe ya doki wa? A to ba kai kansu ba ne ai. Ko layi ake ana bulala a class, in ba zo kanka ba ai kana shan kallo ne kafin a sha kallon ka. Ba haka karatu yake ba? Yawwa, to wannan kenan. Don haka yake cewa na ɗaya kenan mun ji ko? Na biyu, wa minha ma yakunu mustafadan bil ada wa tadarrubi. Daga cikin abubuwa guda biyu na hali, akwai halin da ake samo shi ta yanayin al'adan mutane da kuma training. Wani halin al'adan mutane ne, ban san ko kuma ne ba, al'adan mutane ne. Da yawa jifan da za ka ji ana yi wa mutane, to fa yanayin su yasa ake musu wannan jifa, ko yanayin da yawansu. A ƙwarai kuwa. To ko in ba da misali ne, sai dai ba daɗi. E, ba daɗi misali. Eh, yanzu misali a ce maka ba Katsine wajen zagi da ashariya, a to ƙarya ne? Ba a zagin ne? Ba a ashar ɗin ne? Amma kuma ai suna da hali abin yabo. Shi yasa ma aka ce musu home of hospitality, Katsina ɗakin kara. Kuma tabbas suna da karan, don a Katsina ne za ka yi baƙo a kawo mai abinci sama da kwano 40, duk makwabta su kawo mai abinci, sai wanda ya zaɓa ya ci. Yawwa, can an banka ashar, nan kuma an yi kirki. Ana ganewa? Yawwa, shi kuma kamar Bakano ne, shi kan shi ya yi bakon ya kasa ba bakon abinci. A to ba halin Kanawa ba ne? Bakano ya yi bako ya kasa ba shi abinci saboda san duniya irin nashi shi kuma. Amma kuma yana da ɗabi'a ta bai korarka, yana son ka zo, don ba wanda ya buɗe garin shi kowa ya zo irin Kano.
Sai Allah ya wa garin albarka. Kaga nan yana da kirki, can kuma bai da kirki. A to ba za a faɗi gaskiya ba? Ba haka ba ne? Eh, kamar ba zan fare galma uwar rufi, ko ba ku son mutum baya sani. Ba haka ake muku kirari ba? Wai galma uwar rufi, ko ba ku son mutum. Aka ga mugunta ke. Shi ne wa ake ba da labarin wani, saboda rashin ƙaunar shi da ya ga 'yan garinsu ba masallacin Juma'a, sai sun yi dogon tafiya su tafi Juma'a, sai ya siyo mota Fodu, irin katuwa Fodun nan, don a cika a riƙa zuwa Juma'a ana dawowa. Amma saboda ba a san shi, sai a kewaye a bi ta katanga a tsallaka a tafi Juma'a, a ki shiga motar tashi. Shi kuma sai ya sa aka cire wa motar tayu, aka ɗora ta a sama ana zuba bola. Jama'a, muna ganewa? Ashe kaga irin wa'annan ɗabi'u ko irin wa'annan halayya da ake faɗa na mutane suna ba na son ta kawo misali da kowa sai ka ji nashi. A to ba ana rabo ba, kowa dole ya samu ba, dan dai lokacin mu tun da rabo ake. Yauwa, kar ka ga ban zo Zariya ba, masu masaukin baki. A to zage zagi kullum ba rigima muke ba. Iyayenmu ne baki, mu kuma mu ne 'ya'yan baki, 'ya'yanmu jikokin baki. Za ku gaji ku bari. A'a, ba haka ba ne? Wa iyayenmu ne baki. Lokacin ba jiha ɗaya ake da Katsina da Kaduna, ba jiha ɗaya ba ce? To jiha ɗaya kowa bai iya yawo cikin jihar. A to wai duk da haka wai mu baki ne, mun zo Kaduna mu baki ne. Haka ake faɗa. Baki iyayenmu kenan, mu kuma 'ya'yan baki. Su kuma 'ya'yanmu su ne jikokin baki. Kai kuma wanda ka yanke wa ƙasa cibiya. Akwai ba haka ba? To nan ma ba akwai masu cewa bako ba? A duk wanda ya ce ma bako, ka mai wankin babban bargo, kar ka daga mai kafa. Abuja din ka ji mutum na ce ma bako, kai talaka ne. A nan Abuja ya isa ya je wani mutum na a Sokoro ko yana Guzafe cikin rantsatsen gidansa ya ce mai bako? Eh, ya isa? Ai da ka ji ana bako, talaka ne kai. Amma mutum da kuɗinsa malam ya gina gidansa, ya aje kare da mai gadi, kai ka isa ka gan shi ma bare ka ce mai bako? Talauci ya buge ka, kana ganin ni ne dalili wa kana shan bako? A'a, ba bako ba, raba ce ni iyakan bakunta, ko ba haka ba? To Allah ya gyara zukatanmu. Irin waɗannan abubuwa don an saba, amma me abu ne da mutane ke yi yau da gobe. Wasu mutane akwai gorin gari. Na dawo jihar Gombe, na tsaya nan Kefi, zan sai katin waya, sai ne fakin mota, sai wani ɗan union ya zo, "Kai, kai wane ne? Daga ina? Daga ina ka zo?" "Nan Kefi ne fa, nan Kefi ne fa, amma kai bako ne nan Kefi, mai ka tsaya yi? Kai bako ne." Wata mata tana gefe ta mai wankin babban bargo, ta ce, "To dan gorin gari, mu da muka zauna kai mana daga bako ya tsaya sai abu har ka fara mai gori, dan gari." Ko ba haka ba? Wai nan Kefi ne fa. To ina ruwana da kefinka wanda bai da gari ne? Akwai dan adam wanda Allah ya shi a daji. Saboda Allah, duk dan adam yana da me. Ni da za a taimake ni a maida Abujan nan ta koma Kaduna, za ma ka sake gani na ne? Ni ma ba sai in koma ba. A maida Abuja ta koma Kaduna, a federal a can, ni in ka zo na ma alkawari ba gori. Ko ba haka ba? Dan an taimake ka an yi Abuja a garin ku, za ka fitini mutane. Talauci ya dame ka, ni ma ya dame ni, ka zo ka buwaye ni. Ku daina jahilci, ku daina shirme, ku yi addini, ku rungumi yan uwanku. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Allah ya raba mu da jahilci. Yawwa, amma duk wanda fa yayi ba daidai ba sai mun faɗa. In kaga kawai ba mu faɗa ba, wallahi karatu ne bai biyo ta kanka ba. Amma in rabo biyo ta kanka, sai mun baka kasonka. A to ya kayya kawai in za ka yi zagi, kai zagi. To sai me? Daga shi akwai abin da zai yiwu? Wani yana ma wani gorin gari a can wajen, bako yaushe ka zo garin nan? Shi ma ne ce, kai ma ai bakon safi ne ya sauƙi na yamma, ya sauƙi na marece ne zo me. Haka suke. Allah ya gyara zuciyarmu. In za ka nemi kuɗi ka nema, ka daina bakin ciki da mutane. Wa minha ma yakunu mustafadan bil ada. Akwai halin da al'ada ce ke janyo shi, al'adar mutane ne kaga suna da hali iri kaza. Wa tadarrub, da kuma yadda ake mutum training, kaga nan tarbiyya ta zo. Wa rubbama kana mabda'atan, ko haka ne ko mabda'ahu bir rawiyati Wal fikir, wani abin ana fara shi ne a hankali da canja tunani, thumma yastamiru alaihi, sai mutum ya tashi akai, awwalan fa awwalan, ɗaya bayan ɗaya, hatta yasira malakatan wa khuluqan, har abin ya zama a ransa haka yake, ɗabi'arsa ta koma haka. Wa hadha thani, wannan na biyun, huwa ma'ana ko wato huwa al ma'ana bit tarbiyatul khuluqiyya, shi ake nufi da tarbiyyar hali. Na ɗayan can ɗabi'a ce, yanayin saurin tsoro, saurin fushi, wannan haka Allah ke halitta bawa. Amma na biyun nan ana samun shi ne a hankali, a hankali, a hankali, sai a samu wannan na biyun. Jama'a, muna gane wannan ko? Yawwa, kamar yadda iyayenmu suka yi mana irin tarbiyyarsu, yanzu kuma muke ma 'ya'yanmu wata iri. Da iyayenmu ko faɗuwa kai, mahaifinka bai ɗaga ka, sai dai wani ya ɗaga ka. Ƙoƙarin da zai ya ce maka tashi. Amma yanzu mutum ɗan shi ya faɗi ya rugo da gudu, sai ya riga ashe ana so na, to bari in casa shi. Ko ba haka ba? Iyayenmu ba su san mu ne? Kau da kai suke yi. Idan wani abu ya taso, sai a ce ka je wajen wan babanka, dan ka san babanka ne, dan ka san darajarsa, dan ka san ƙimarsa. Duk abin da ya taso wurin shi za ka. Amma yanzu ba mun canja, muna da son 'ya'ya. Daga cikin masifar wannan zamani akwai son 'ya'ya. Wato ba za a faɗa ba ce wani ƙasa da kai, kawai ka dago kanka. Yawwa, eh, haka ne. Dole a ce baba ƙarami, a nuna mai babba ne, kuma dole ya gane. To wannan abin yanzu mun daina shi. Wallahi mun samu matsala ne, ba gaba muka ci ba. Son ‘ya'ya, ka nuna wa ɗa kana son shi, kana iya mutuwa kan shi, yana da wahala ɗan nan ya tausaya maka. Jama'a, muna ganewa? Yawwa, da a kai yaro gona ya wahala, amma yanzu ba mu son ko ƙaya ta taɓa yayanmu. Wani ma ya kama ɗan yana mulmula shi, sannu, me ya faru, ya kai tuntube kai, sannu. Ba nan da ke gaya mana Salahuddini ba, haihuwar shi aka yi da rauni, domin ranar da aka haife shi ma duk sun canfa shi, saboda rana ce da aka kore su a garin, suna tattara kayansu za su bar garin, sai naƙuda ta kama uwar. An ce kuma kar gari ya waye musu anan, za a faɗa musu. Amma haka dai, haka dai aka samu an haihu, aka kunshe shi, aka tafi. To sai ya zama irin yaro ne da ba ruwan shi, in ya zauna sai an bai shi dai mutum ne shiru shiru, amma sauran yan uwansa mazaje ne wajen yaƙi. Ƙanin babansa wani irin bardan soja ne, Asaduddin Sheko, ya ce to mu dai gidanmu ba irin wannan. Yanzu ya za a yi? Ana wasan doki, Salahuddin yana kallo, kuma gashi irin ya taso tuttuƙeƙe, sai ya ɗaukai ya jefa shi akan doki. Doki ya zabura da shi, sai ya zuba shi da ƙasa. Da ya faɗo ana cewa a hankali, ya ce ku ƙyale shi. Da ya sake ɗauka shi ya jefa akan doki, doki ya yadda shi, ya ji ba daɗi. Na uku da ya caɓe shi ya jefa, sai ya liƙe. To tun daga lokacin bai ƙara faɗowa ba har sai lokacin da ya kori Yahudawa gaba ɗaya, ya tsallaka da su teku. A hannunsa aka kwato Baitul Maqdis. To ina amfanin yaro ya zama tuttuƙeƙe kamar biredi? Duk ba haka muka bar 'ya'yan ba? Yaro ya zama tuttuƙeƙe kamar biredi. Ba mu son abin da zai taɓa 'ya'yanmu. Wai kai ne za ka yi faɗa da malamin Islamiyya don ya taɓa ɗanka? Mun kusa mu ba da fatawa ya baka kashin tsiya. Malamai akwai taekwondo da Chinese wallahi. Ato in ba iskanci ba da wulakanci, malami na koya wa ɗanka Ƙur'ani, yana sanar da shi Allah, ka je za ka yi dambe da shi? Ko da ya ma yaro abin da bai dace ba, kai da shi ba ku zuwa gefe, ka zo makaranta. Wani ma idan ya lalace, matar shi ce za ta. Duk inda matarka ta tsallaka ta je Islamiyya ta ci mutuncin malami, ba ya nuna sakarai bane kai a gidan wani talo-talo da kai. Bari in samu inda zan aje karatun nan, dan an ci gaba ba daɗi zai ba. Wannan wurin fa wallahi ina gaya mana an zo wajen, kuma dole a gaya mana ɗabi'unmu marasa kyau. Duk wanda ka ga yana koyarwa Islamiyya yanzu sai dai imani, ba abin da ake samu. Malami na iya yin kuskure, Ya ma yaro duka ya wuce iyaka, akwai hanyar da ake bi don a gyara masa. Ɗai ɗan adam ne, kullukum khata'un. Tunda kullum ba haka yake ba, kila sau ɗaya haka, amma wannan ɗayan a ce da shi za a mai hisabin duka aikinsa, ga talauci ga cin mutunci, a'a, a dai zaɓi ɗaya. Ba haka malaman islamiyya suke ba? Da kaga malamin islamiyya matalauci ne a ƙwarai, to ka ga malamin islamiyya da ba matalauci ba in ka san shi. Ko masu koyarwa a makarantu irin makarantun mala'u, duk ba a wulakance suke ba? Akwai matalauci irin wanda ake wulakantawa ya ci gaba da zama? Ko kuwa buɗe karatun ne? Masu koyarwa a makarantun mala'u a wulakance suke. Ce malam, in ka kuskura kai latti za a yi maganin ka. Malamin Qur'ani za ka yi magani saboda rashin kunya? A wulakance ake yi. Inda ma ake ba da 50,000 ko 70 ko 100, a wulakance ake ba da ta. Irin kuma wannan islamiyya ta ya ibadi irin tamu, 10,000 ce zuwa 15,000, wanda ya kware 20,000, duka albashin mafiya. A to ba malamin islamiyya ba ne ni, ko ba haka ba? Tun da na tashi islamiyya nake yi, illa dai kawai ina ɗan raba kafa. Yawwa, to an tashi makaranta ba ya ka je tallafi laye ba, in ka samu ka sayar ka ɗan kama ɗan dunkule. Yanzu islamiyya yanzu ko cefa ne ta ishe ka? Albashin malami biyar na islamiyya bai ishe ni cefa nan kwana ɗaya ba. Haka ko na za islamiyya akwai haɗari, ko ba ka ba? Dole in raba me. Allah ya gyara zuciyarmu. To ina jin da yake karatun buɗe shi ake aka yi yau, insha Allah za mu tsaya nan. Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu ɗora daga wannan gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Assalamu.